Kada ku danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarai daga zarar mun ɗaura.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum yayin da ya sauka a garin Damagaram. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya kasance shugaban da talakawa suke son shi sosai. A yayin da talakawa suka fito suka yi dandazo domin tarbar shi. Mai sauraro, kamar da kuke gani, Muhammadu Bazoum tare da manya-manyan jami'an gwamnati da kuma talakawansa yayin da suke ta mishi barka da zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya kasance shugaban da yake da al'umma, yake da jama'a wanda suke matuƙar son shi. Haka zalika mazauna ƙasar Nijar sun bayyana cewa a tarihin Nijar an daɗe ba a samu shugaban ƙasa kamar Muhammadu Bazoum ba, wanda ya kasance yana matuƙar son talakawansa ga kuma taimakon su kama daga fannin lafiya, harkokin noma, kasuwanci da dai sauransu. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum dai ya kasance wanda ya kawo sauyi a ƙasar Nijar. Talakawan Nijar suna godiya ga Allah da Allah ya ba su shugaban ƙasa kamar Muhammadu Bazoum, wanda ya kasance ya zama madubin duba a idon duniya. Mai sauraro, kada ka shafa, kana tare da Himma TV, tana aiki ba dare ba rana domin ku. Ku je ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka domin samun sababbin labarai da ɗumuɗumin su.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.